Ni Abdullahi nake so. Babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, Aisha nake son gani, amma ba na jin zan iya tuƙi, na gaji. Shiru Faisal ya kafin ya ce, mu je na kai ka mana. Zuba mishi ido ya kamar ba zai tashi ba. Mu je to, ganinta kawai zan yi mu dawo, barci nake ji sosai. Shi dai Faisal bai ce komai ba ya ɗauki ya fita. Safwan ne kawai ya iya ce musu a dawo lafiya, duk da bai san ina za su je ba. A hankali yake jan motar Abdul idon shi yana lumshe, ji yake kamar ma an yi auren da ya gan shi a Bauchi. Da yake bikin ake yi gidan cike da mutane, ba ka ce dare ya yi ba ma. Hatta ƙofar gidan 'yan mata ne suke ta shawagi. Harɗa hannayen shi yayi ya ce, Faisal, ba zan iya shiga cikin mutanen nan ba, mu koma kawai. Hararsa Faisal yayi ya ce, ka fa raina min hankali Abdul, in fito a gajiye ka ce ba za ka je ba, dole ciki za ka shiga ne? Tsaki ya ja ya ci gaba da cewa, ka jira ni in fito da ita. Shi dai bin shi yayi da kallo har ya fita a motar sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wata farar yarinya ya gani ba za ta wuce shekara 14 ba. Da sauri ya isa gabanta ganin za ta shiga gidan. Murmushi ya yi mata ya ce, ɗan tsaya ki taimaka min, amarya nake so ki kira min. Da sauri ta kalle shi ta ce, Anty Aishar? Gyaɗa mata kai ya yi alamar i. To in ce mata waye? Murmushi ya yi ya ce, ki ce mata mijinta ke magana. Zaro ido ta yi ta ce, kai ne AYS ɗin? Bai ba ta amsa ba ta runtuma da gudu ta yi ciki tana cewa, Anty AYS ya zo. Wata tsohuwa ce ta ce, kun fara shiriritar naku ko? Rantsuwa ta shiga yi, tana cewa wallahi shi ne. Aisha tana ɗaki ana shafa mata dalka sai da gabanta ya faɗi. Yana tsaye a jikin motar Faisal yana masa dariya. Wai ashe har yara sun san Aisha da AYS. Guda suka fara ji tun daga soron gidan. Ba su yi mamaki ba sai ganin tsofin da suka fito suna guda sun nufo su. Yarinyar da Faisal ya tura tana gaba. Da sauri Abdul ya buɗe mota zai shiga, Faisal ya fizgo shi. Ina za ka je ka bar ni bacin kai ake wa guda? Muryar tsohuwa suka ji tana cewa, ina AYS ɗin namu a cikinku? Dariya Faisal ya yi ya nuna Abdul. Ai kuwa suka rufu a kan shi suna fesa mishi turare. Tsawon mintuna kafin tsohuwar ta ce, tun da ka zaɓi tsohuwa ka bar ni, ai sai ka zo ka ganta don ba ta fita. Shi dai don sun ja shi ne kawai amma da gudu zai yi. Shi kam Faisal dariya ya ta yi don ya san mutumin nashi ba ya son hargowa. Tun da suka shiga da shi gidan ya runtuma da ihu. Ɗakin Ammi suka fara kai shi, suka gaisa a mutunce. Sai a sannan ya ɗan samu sa'ida kamar kada ya fita. Jin tsohuwar ta sake jan hannun shi sai da ya ji kamar ya kurma ihu. Suna barin ɗakin Ammi ta fito ta ce, kada wani ya sake cika mata kunne. Sai a lokacin kowa ya nutsu. Ita Ammi ta ɗauka waje kaka ta yi da AYS, shi ya sa ba ta saurare su ba ta koma ciki. Ita kam kaka kai tsaye ɗakin da ake yi wa Aisha Dilka ta tura shi. Kuna gaisawa ka fito don da ni za a yi auren nan. Murmushi kawai ya yi ya kaɗa kai ganin ta bar wajen. A ran shi ya ce, ita kuma wace ce oho. Murɗe ƙofar ɗakin ya yi a hankali kamar mai tsoron ganin wani abu. Ganin falon wayam ya sa ya nufi ɗakin. An gama shafa mata kenan ana murza mata na fuskar ta ya shiga. Ƙamshinsa kawai ta ji ƙirjinta ya fara dukan uku-uku. Kar dai shigowa ya yi. Ba ta ankare da tunani ba ta ji mai dilken tana cewa ka ɗan jira a wanke mata. Wani ihu Aisha ta fasa da ya sa mai dilken ta yi waje da gudu. Tasowa ta yi idonta a rufe tana cewa waye ya shigo Bagana? Jin ta yi karo da mutum ya sa ta sake fasa ihu. Rungumo ta jikinsa ya yi a hankali ya ce, ihun me kike yi? Kada ki bari haukarki ta dawo sai an ɗaura mana aure fa. Dukan shi ta shiga yi tana cewa ya fita. Binta kawai yake yi da kallo. Towel ne kawai a jikinta ƙarami shi ma. Tunani ya fara yi. To menene ake shafa mata haka? Jin tana ta dukan shi ya sa ya riƙe hannun ya ce, Aisha ki daina fa, kada ya shigar miki ido, mu je na wanke miki. Wani tsalle ta buga tana neman hanyar guduwa. Dariya ya ce, menene wannan ake shafa miki? Mai dilken ne ta ɗan leƙo ta ce, ciwon ya lafa ne? Haushi ne ya kama Aisha ta ce, haba Bagana, ni ki zo ki wanke min. Sakinta Abdul yayi yana dariya a can ƙasan zuciyarsa. Neman waje yayi ya zauna yana bin ta da kallo kamar maye. Bagana ta kama ta ta ce, mu je na wanke miki. Fuskar ta ta fara wanke mata. Aisha ta ɗago da sauri ta ce, don Allah mai yasa kuka bar mutumin nan ya shigo? Bagana ta yi ƙasa da murya ta ce, Allah ya so ki kin taɓa aure da kin sha fitina daga ganin shi.
Waro ido Aisha ta yi ta ce, "Wani irin fitina Bagana?" Hararta ta yi ta ce, "Kin fi ni sani tunda ke ba budurwa ba ce." Shiru Aisha ta yi tana tunanin me take nufi. Yana zaune idanuwan shi yana kan toilet ɗin da suka shiga. Santala-santalan cinyoyinta yake gani a idanuwan shi, har wani lumshe ido yake yi. Bai taɓa jin feeling irin na yau ba, tun da yake a rayuwar shi. Kasala ne ya saukar mishi. Shi sam ya manta da wani Faisal. Yana nan zaune Bagana ta fito daga bayin ta fita, kamar ya tashi ya shiga bayin haka yake ji. Ko minti ɗaya ba ta yi ba ta dawo ɗauke da dogon riga da hijabi. Bayin ta shige ta kai wa Aisha. Rigar kawai ta zura ta saka hijabin ta dubi Bagana ta ce, "Kunyar ganin shi nake yi." Bagana ta taɓa baki ta ce, "To ko Bagana ko ya aka oho dai kai sunayen ne oho. Bagana ko Bagana? Ina ga sunayen 'yan Maiduguri ne." Ta ce, "Ke fa kin fiye iya shege, wani irin kunya kuma?" Kallo ta bi ta da shi kafin ta ce, "A haka fa ya ganni ko kaya babu." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bagana ta ce, "Ke ko feleƙen zawarawan ba ki iya ba, kuma har da su jin kunya. Yau aka fara ganin ki?" Shiru Aisha ta yi kafin ta yi narai-narai da ido ta ce, "Ni fa auren da na yi ko ƙafata ba na tsammanin ya taɓa gani balle ya gan ni a haka." Kama baki Bagana ta yi ta ce, "Da gaske kike yi?" "Allah da gaske ne." Jinjina kai ta yi ta ce, "Gara da kika faɗa min zan san abin da zan yi a kai." Kafin ta yi magana ta ja ta ta ce, "Yana jiran ki." Sai da suka fito ya ga bala'in canzawar da ta yi. Fuskarta har wani ƙyalƙyali yake yi. A hankali ta nemi waje a gefen shi ta zauna ta juya fuska. Bagana ta wuce su ta yi tafiyarta. Murmushi ya ganin yadda ta juya fuska. "Ba ki yi murnar ganina ba kenan?" Ya faɗa yana leƙawa fuskarta. Ɓoye fuskar ta yi a hijabi ta ce, "Shi ne za ka shigo ka gan ni? Mene ne idan na gan ki gobe saura kwana 2 fa?" Duk da baya ganin ta sai da ta dara ta kuma kasa magana. A hankali ya ce, "Ganin ki na zo yi amma kina ta ɓoye fuska." "A gajiye nake." Sai lokacin ta ɗago ta ce, "Yaya hanya?" Murmushi ya yi ya ce, "Ni zan tafi. Gobe kada ku ɓata mana lokaci. Na san kin ga komai a jikin katin. Ina fata kuɗin da na turo zai isa." Kai ta ɗaga masa. Ya ja hancin ya ce, "Magana za ki yi?" "I," ta ce masa tana murmushi. Zuba mata ido ya yi kamar mai raɗa ya ce, "Har yanzu gani nake kamar mafarki nake yi Aisha." Murmushi kawai ta yi masa. "To ki faɗa min mene ne aka shafa miki?" Hancin shi ta ɗan ja ta ce, "Ka fiye gulma." Bai san lokacin da ya yi dariya ba. Da sauri ya miƙe ya ce, "Mu je ku gaisa da Faisal yana waje." Zumburo baki ta yi ta ce, "Ni ka tafi kawai." Kallon mitsitsin bakinta ya yi. Wani yawu ya haɗiye ya ce, "Wasu tsofi ɗazu sun sa min ciwon kai." Dariya ta yi ta ce, "Kaka ce da ƙannenta da ƙawayenta. Kullum ba su da taɗi sai na lissafin ranar zuwanka. Tun da Abba ya ba su labarinka suka samu suna mai daɗi." Wani murmushi ya yi. "Abba da kanshi?" Murmushinta mai tsuma shi ta watsa masa. Da ya sa kanshi ya fara kuncewa. Rungumo ta ya yi da sauri yana sauke numfashi. Duk yacce ta so ta ƙwace haka ta kasa. Sai da ya gama numfashinsa ya sake ta. Fikin goshinta ya yi sannan ya yi mata a kumatu. Ganin idonta a lumshe ya sa ya yi murmushi ya ce, "Na tafi. Ki kula da kanki. Ina son ƙamshin nan." Murmushi ta yi masa kafin ya fice. Tun da suka ɗau hanya Faisal yake kallon shi yana mamakin irin ƙamshin da yake tashi a jikin shi mai shegen ƙamshi da daɗi. Ga wani turare da ya mammanne a jikinsa. Shi dai kasa haƙura ya yi ya ce, "Abdul mene ne ke ƙamshi a jikinka ne? Ka ga yadda ka ɓata kayanka kuwa?" Lumshe ido ya yi yana murmushi. Tunowa da ya yi dilkar jikin Aisha ne ya taɓa shi. Girgiza kai kawai Faisal ya yi. Irin budurin da aka yi a bikin faɗin shi ɓata lokaci ne. Ranar Laraba aka yi dina da daddare. Alhamis aka yi Doctors Day, wanda ya halarci dubban likitoci daga garuruka da dama. Duk wani kyautar da za a bayar sai ka ga sachet na paracetamol a ciki. Dukkan wanda yake wajen za ka ga farin kaya ne a jikinsa. Bikin ya ƙayatar, amarya da ƙawayenta sun yi kyau har sun gaji. Ko'ina ka ga amarya sai ka ga Abdul a maƙale da ita. Ya zamo kamar wani ɗan jagora saboda tsaro. Ranar Juma'a da safe 'yan Zaria suka iso. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Abdullahi Yahaya Sa'ad Zaria da Aishat Muhammad Mai Saje. Auren da ya halarci dubban mutane. Aure mai cike da ɗimbin tarihi. Ko da aka ɗaura sai da zuciyar Faruk ta yi kusan bugawa, don sai a lokacin ya gane AYS ɗin da Unaisa ta faɗa masa, shi ne Abdul ɗin.
Bin wajen da Abdul yake yi yana kallo, yana sanye cikin farin shadda wanda ya sha aiki ba ƙarya, sai gaisawa da mutane yake yi fuskarsa a sake. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane irin farin cikin da yake ciki, duk da ya ji wani iri a ranshi amma ya ji Abdul ɗin ya burge shi sosai, ko ba a tambaya ba ya san zai riƙe Aisha sosai. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa kusa da shi suka gaisa. Kallo ɗaya Abdul ya yi masa ya gane sa, juya kai ya yi da sauri zai bar wajen, saboda shi Allah ya yi shi da masifar kishin tsiya. Haushi yake ji idan ya tuna wani ne ya fara auren Aisha ba shi ba. Murmushi kawai Faruk ya yi. Ya nufi motarsa ya bar wajen. Duk baƙin da suka zo maza a ranar suka koma, mata kuma suka zauna sai dare su tafi da amarya. Tun da aka ɗaura auren Aisha take ta kuka, an yi rarrashin har an gaji. Abba da kanshi ya zo ya tafi da ita ɗakin shi, har ya zaunar da ita bata daina kuka ba, kamar yarinya har da su hawaye. Shi kanshi Abba ƙarfin hali yake yi saboda za ta yi musu nisa. Mama na, kukan mene ne haka ya ƙi ƙarewa? Masu kukan ma kaɗan suke yi ai. Kamar ya tunzura ta ta sake sabon kuka. A hankali ta ce, Abba, na fasa auren. Waro ido ya yi ya ce, kin fasa kuma? Sai da aka ɗaura? Kin san dai zaɓin ki ne ba nawa ba. Abba, Allah na fasa, ba zan iya komawa wani gari da zama ba. Ta faɗa tana jan majina. Abu kamar wasa babu yanda Abba bai yi ba ta ƙi ta yi shiru. Ita lallai sai dai idan zai ajiye ta a Bauchi. Nasiha babu wanda bai yi ba amma ta ƙi shiru. Dabara ya yi mata ya ce, to ki yi shiru yanzu ki ci abincin nan. Kin ga an fara kiran sallar magariba. Idan na yi sallah zan faɗa wa shi Abdul ɗin sai ya bar ki a nan ko? Gyaɗa mashi kai ta yi, murmushi ya ce, yauwa mamana. Allah ya yi miki albarka. Murmushi ta yi ta ce, amin Abba na. Ammi tana ganin fitar shi ta shiga da sauri. Matsawa ta yi dab da ita ta ce, taso mu je ki yi wanka kada lokaci ya ƙure. Ɗan zumbura baki ta yi kafin ta miƙe suka fita. Ammi da kanta ta yi mata wanka da ruwan Miha. Ruwa ne mai ɗan karen ƙamshi yana ɗauke da wasu sinadari. Tana yi tana mata faɗa mai ɗauke da nasiha. Suna fitowa ta haɗa ta da Bagana ta ce ta shirya ta. Kwalliya ta zauna ta yi mata irin dai wanda ake wa amare. Sannan ta saka material yadin ba shi da nauyi sai laushi. Ta kanannaɗa mata ɗauri mai kamar gwaggwaro. Ta sha kyau, ba sai na rubuta irin kyawun ba. Kowa ya san irin kyawun da amare suke yi, musamman wanda suka sha gyara. Mayafi ta yafa mata mai ɗan girma sannan ta ce, ta je ta yi sallah tunda ta yi alwala. Zumbura baki ta yi ta ce, a ɗakin Abba zan yi. Jakarta ta miƙa mata ta ce, ke dai kin fiye fitina wallahi, sai ki koma ɗakin da zama ai. Baki ta turo za ta fara kuka Bagana ta yi saurin cewa, ki rufa min asiri ki yi shiru da kukan nan naki. Na zauna na ɓata lokaci za ki fara sana'ar taki? Jan ta tai tana cewa, ba dai ɗakin Abba ba ne, ga ki ga shi. To.